Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar aure na kashi na 8. Cike da zargi Adnan ya ce, "Ahmad, ba kiran Mardiya na gani ba?" Yawayan ce, "A ina?" "Safina ce ta kira na fa." "Oh, har ka sa hankali na yana ƙoƙarin tashi da na ga kana waya kana murmushi. Na ɗauka ita kake wa haka." Ahmad ya dan bige ka faɗa sai ya ce, "Sai na dawo." Gaba yayi Adnan ne bishi da kallon zargi. Sunan maman na ne ya gani, ya za a yi ce Safina ce bayan ya san Cutie ya saka wa sunanta. Mun bayan sa ya shiga motarsa, ga mamakin sa Mardiya ya gani a tsaye a titi. Tana ganin Ahmad ta buɗe gaban mota ta shiga. Hankalin Adnan ya tashi, me ke faruwa? In har ba abun boyewa ba ne, me zai sa Ahmad ya ce mai Safina ce? Yana bin sa suka isa wani gu, suka yi fakin, kallon motar kawai ya ja motar shi ya wuce ta gaban su. Zai wuce ga Mardiya ta ɗebo abu a spoon za ta kai bakin sa. Sun haɗa ido da Mardiya, ta kamar bata gan shi ba, haka ya ja mota ya wuce gaba ɗaya kansa ya kulle. Ahmad ya buɗe baki kamar wani soko ta zuba mai. Limshi ido yana taunawa ya ce, "I miss this taste." Ta ɗan sa hannu kan cinyarsa tana shafawa. Ya ɗan kalle ta ya ce, "In wani ya gama fa, so what? Matarka ce fa, ko ka manta?" Shiru yayi tana ƙara bashi abinci tana cusa hannunta ƙasa. Shi gam sai ƙara tsuma yake yi, yana cin abincin yana ƙara narkewa. Sai dai koshi sannan ta ɗau spoon ɗin da ya gama cin abincin, ta kai bakinta tana lasa, tana kashe mai ido. Yawan bakinsa ya haɗiya. Ta ce, "Bari na wuce gun aiki." Shi da kanta ya aje ta a wurin aiki sannan ya wuce, sai murmushi yake yi. Yana shiga ofis ya ɗan yi miƙar jin daɗi, yana tuno abin da ya fara ɗazu. Wai sai kalla, ya ɗan ƙaramin tsaki, wato ita waccan koya ba za ta mai ta jiya yake ba ko? Shi ma bai kira ta ba, ya ci gaba da harkokinsa. A ɓangaren Safina kuwa, bayan ta gama girki ta gyara gida, ta zauna a falo tana yin lalle ja na salatif. So bi tana ɗaga waya tana son kiran Ahmad, sai dai ba ta son ta katse mai aikinsa. Sako ta je za ta tura mai, sai dai gaba ɗaya ta samu kanta da kasawa. Yanzu fa Ahmad mazinaci ne, ko kuwa? Ita damuwar ta a ina matsayin auren sa yake. Hawayenta kawai ta share ta ce, "Ni kuma kaddarar da Allah ya dora min kenan. Ga rashin iyaye, ga na ƴan uwa da suka yada mu. Ga kuma mijina da ban san matsayina a gunsa ba yanzu." Sai wajen ƙarfe 4 da gama, haka ta daure ta kira wayarsa. Sau biyu tana kira amma ana ce mata busy. Haka ta samu zuciyarta da zargin waya yake yi da Mardiya. A ɓangaren Hajiya Mardiya kuwa, daga gun aiki ta wuce gun ƙawarta ya Sokoto, ta amso kayan haɗi na mata ta bata rabin kuɗin akan za ta dawo ta cika mata. A nan sanar da ita shirin komawa gidan mijinta take yi. Zuciya sharshar Mardiya ta koma gida bayan ta taso daga aiki. Abin da ya ƙara mata jin daɗi shine Umma bata nan, ita da Nana. Ta yi saurin shiga ɗaki ta ajiye magunguna, ta sake fitowa. Mota ta je ta samu wato yar gurgura, ta sa suka kwashe mata kujeranta. Har doguwar ta sa aka je ɗakin Umma aka ɗauko, aka sa a motar. Shiga motar ta yi ita ma suka nufi gurin masu yin kujerun. Sai da aka gama soke su ƙasa sannan ta sako daga ciki saboda wasu sun taɓa guduwa da kayan ƙawarta. Da yake da wayanta bata bari sun cuce ta ba. Aka siyar, ita kuma ta cika musu ta zaɓi wanda take so. Sai dai bata ɗauka ba, ta ce su bari za ta zo da kanta. Ta salama masu mota ta hauna fef, ta yi gida lokacin ana kiran magariba. Ahmad na shiga gida, Safina fata falo, hakan ya sa shi wucewa ɗaki ya ajiye jakarsa da ledar da ya shigo da ita. Kayan jikinsa ya cire ya fito daga shi sai underwear, ya faɗa toilet ɗin falo, ya tsarkake jikinsa. Sannan ya ɗauro alwala. Yana fitowa Safina ita ma ta fito daga ɗaki, dan lokacin da ya shigo tana ban ɗaki cikin ɗakinta. Kallon shi ta shiga yi yayin da shi kuma yana sakar mata murmushi yana sharce ruwan jikinsa da hannu. "Cutie, ina aka shige ne?" Kallonsa kawai take yi, jin zuciyarta na son karyewa, yasa ta nufi hanyar kicin tana cewa, "Ina ban ɗaki, sanda zuwa." Ta shige kicin ya bi ta da kallo har ya daina ganin ta. Kai kawai ya gida tare da shiga ɗakinsa, ya shirya sannan ya sallolin da ake bin shi. Ina idarwa ya sake kaya zuwa ƙananu ya fito. Abincin da ya ajiye a falo ya zuba yana ci, ya miƙe ya nufi ɗakinta. Yana shiga ya tarar da ita a zaune riƙe da waya. Daga inda yake a bakin ƙofar ya ce da ita, "Ki shirya za mu je mu gaida Umma." Cikin sauri ya ga ta ɗago, nan da nan ya ga murmushi a saman fuskarta, tana cewa, "Da gaske?" Kallon ta yi sai kawai ya juya yana cewa, "Zan miki ƙarya ne? Ki shirya ina jiran ki a mota." Safina ta miƙe da sauri, farin ciki ya kama ta, yau za ta fita waje. Rabanta da fita tun ran da aka sako ta cikin gidan Ahmad, sai yanzu da ya ce ta shirya. Da yake a shirye take, hijabi kawai ta cire ta sanya turare a jiki, ta ɗauki wayarta da makullin gida ta fito. Sai da ta kulle ko ina sannan ta nufi mota inda ta tarar da shi yana waya da Adnan. Ta buɗe ta shiga, shi kuma ya ce da Adnan, "Kaga idan mun haɗu ma yi maganar. And please bana son ka je kai ta yayata ni a cikin mutane." Yana faɗa ya katse, ya kalle ta yana cije lebe, dan Adnan ya ɓata masa rai yanzu nan. "Gidan Umma kawai za mu je, dana so mu shiga gidan Adnan amma na fasa." Da mamaki Safina ta kalle shi ta ce, "Saboda me? Matar shi ma fa ta zo ita ma. Tana fita maman na da ta zo jiya." Ahmad ya ɗauke kai da yake yana cikin ɓacin rai ya ce, "Kin ga ai baki ce min ta zo ba. So Mardiya kawai kika ga min saboda ita kin sa ta a ranki da san neman rigima." Mamakin kalamansa suka sa ta yi saurin kallon shi. Ya tada motar ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma sai ta kasa ce masa komai duk da cewa ta ji haushin abin da ya ce mata.
Wato yana nufin Mardiya ce take ci mata tuwo a ƙwarya? Shi yasa tun awaya ta sanar masa zuwanta. Suka yi shiru kamar wasu kurame. Sai da Amure kunna rediyon motar ita suka yi ta saurara. Ya dinga jan tsaki jefi jefi, ga takaitin ta juya kai tana kallon waje. Ya sake jan tsaki, da Mardiya ce wallahi ba za ta yi masa haka ba. Ko dai ta riƙe masa hannu ɗaya ko kuma ta dinga jan shi da hira har je. To gashi yanzu ta ƙaro wani abu, sai ta ɗora hannu akan cinyarsa tana matsawa. Da haka ta dinga yi masa wasu abubuwan cikin wasa. A ƙofar gidan ne fakin, Safina ta dinga kallon gidan. Ta ga ashe su ma dai suna da rufin asiri, dan tunda take bata san gidansu ba, haka ma bata taɓa zuwa ba. Dan kuran da za a kawo ta cewa akai su wuce ba sai sun je ba, shi yasa masu umma suka je suka gano ta. "Mu je ko?" Ahmad ya faɗa yana nuna mata hanya. "Kai, ni dai kai gaba gaskiya." Murmushi ya kamo hannunta suka fara tafiya. Ganin sun kusa shiga ciki yasa Safina ta fara kiciniyan ƙwace hannunta, tana cewa, "Saka mun hannu, ko haka za mu shiga?" Yana jin ta yana cewa, "To menene a ciki? Ba matata bace?" Da sauri ta cije ta ki shiga ƙofar kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ni dai ba zan iya ba, ka ƙyale ni." Sakar mata hannu yana dariya ya shiga bakinsa da sallama. Suna jin muryar sauran kannansa da ke tsakar gida suka fara, "Ga anti Safina, ga anti amarya ta zo." Safina ta shiga boyewa a bayan Ahmad, kunya duk ta kama ta. ‘Yan matan suka taso suka riko ta suna mata oyoyo. Umma na zaune a falo tana cin tuwo suka shiga. Kusa da Umma Ahmad ya zauna ya gaishe da ita, ta amsa cike da farin ciki. Safina ma ta gaishe ta, Umma ta amsa tana jin kamar ta haɗiye ta. Cikin fada umarni ta ce, "Farha, wa ya je ki kawo masu yayan ku tuwo?" Safina ta riƙe hannun Farha tana cewa, "Ni dai na ƙoshi, Umma." "A Safina, ya zaki ce kin ƙoshi? Ko ki ma dai gayan ƴan matan yanzu ne a ce ba a cin tuwo?" Cewar Umma cike da kulawa. "Allah Umma, akwai ma abinci a gida, ban daɗe da cin abinci ba ne, amma ina son tuwo." Safina ta faɗa tana sake riƙo Farha. "Shikenan to, tunda ba za ki ci tuwon ba. A zubo yayi shi ya ci. Shi ma Amurci ya ƙoshi, sai ya je gida ya sake cin abinci." Haka ta ƙyale su suka yi ta hira, duk da cewa Safina ba ta iya cewa komai. Sai in na dariya ne ta yi, in na tausayi ne shi ma ta ji mama. Yaran suna ta jan Safina da hira don ta warware, ba laifi kuma ta ɗan saki jikinta, amma ba kamar yadda suke so ba. Sai ƙarfe 10 suka baro gidan, ya biya ta wajen sayar da balangu ya fita ya siyo musu shi da zafinsa, sannan suka nufi gida. A falo suka yadda zango, Safina ta zuba musu abinci suka ci, daman tun da Ahmad ya gama wayarsa da Adnan, ya kashe wayarsa, ya san Mardiya za ta iya damun shi da kira, shi kuma baya son fitina ko kaɗan. Suna gamawa suka koma ɗaki, kowa ya samu guri ya kwanta. Muna dawowa ta tare da Mardiya har ta dawo, don haka Nana ta wuce ɗakin, ita kuma ta shige nata. Mardiya ta kalli Nana tana da kwance a dandagaryar falon ta ce mata, "Yau kin yi aikin makaranta ko ku yawon kawai kika bi Umma?" Nana ta ce, "Na yi ammi, Uncle Muktar ne ya koya min har na gama." "Yauwa, ai kuwa na gode wa yaya. Dama ina ta fargaba ko bai ba, dan bana son kina takura min da safen nan." "Amina, kujerun mu suke?" Cewar Nana tana faman kallanta. Mardiya ta murmushi ta ce, "Na kai su kasuwa, Nana. Wasu yake mu koma gidan daɗi babu komai sabo in?" Cike da murna da kuma jin daɗi Nana ta shiga tsalle tana juyi ta ce, "Ammi, na ji daɗi." Mardiya ta saki murmushi, "Haba, ai ko dan Nana ta yi yadda za ta yi daga ta koma gurin Ahmad." Nana ta fice da gudu tana kiran Umma har ta ƙarasa ɗakin. Sanda da shiga ɗakin, Umma tana tsaye ta sa hannu a haɓa tana kallon yadda aka ɗauke mata kujerar ɗaki. Ba magana balle sanarwa. Shigo nan ne sa ta juyo tana kallon ta. "Umma, Ami ta cire kujerunta za ta sayi sabo." "Wayyo Allah na Umma, mun kusa barin ki a gidan nan." Mamaki ya kama Umma da take shirin yin sallah, dama mamakin kujerun ne ya saka ta tsayawa. Takaici ya sa Umma kin kula Nana, kawai ta tada sallarta. Fitowa Nana da ta koma ɗakin Mardiya ta ci gaba da wasanta. Ita kuma Mardiya ganin tana ta kiran layin Ahmad ana cewa a kashe take, yasa ta jan ɗan ƙaramin tsaki. Ta san ya kashe ne saboda baya sa ran Safina ya ɓaci ko ta yi zargin wani abu. Wafa ta tare da cewa, "Za ku sha mamaki ku duka." Daga haka ta ci gaba da chatting ɗinta a hankali kwance. Umma ma bata yi mata magana ba sai da ya Muktar ya shiga gidan sannan take faɗa masa abin da ake ciki. Ranta ɓaci ta ce da shi, wai ta je ta siyar da kujeranta, ita ala dole gidan Ahmad za ta koma. Tsabu ta mai da mu wasu wawaye, wai ita bai sake ta ba har da rantsuwarta. Tsabin mamaki ya saka Muktar sakin baki. Ya kalli Mardiya da ke zaune tana cin gyaɗa kamar ma bata san me umman ke cewa ba. "Mardiya, me yake shirin yi haka? Kina cikin nutsuwa yake kuwa? Saki uku ne a tsakaninku da Ahmad. Wani irin shirme yake shirin yi yanzu?" Cikin rashin damuwa ta ce ba tare ta kalle shi ba. Ta ce, "Yaya, gaskiya ka daina haramta mana aure. Ku je ku tambayi Ahmad din, idan ƙarya nake yi ma ai za ku ji." Cikin masifa Muktar ya ce, "Tallace rufe mutane baki. Ahmad da bakinsa ya tabbatar da sakin da kika sa yi miki. Shine yanzu zaki wani zo ki ce auren ku yana nan har ma da tunanin komawa? Kan da kuma jikin wani ce kuna da aure. Mutumin da har ya je ya kuma yin wani ya manta da wata rayuwar da kuka yi tare, shine zaki zo mana da wani zancen banza da wofi." Ta ɗago tana tsuke fuska ganin yadda yaya Muktar ya rufe ido yana ta yi mata masifa ta ce, "Wallahi yaya, Ahmad yana so na kuma auren mu yana nan. Ta ya za ku dinga haramta mana? To wallahi al'arshi girgiza take idan ana furta kalmar, kai kuma ka zauna sai nanatawa kake yi." Da kuma har zaka shi ya ce, "Wallahi zan tashi in kifa miki mari in baki rufe min baki ba. Ni zaki nuna wa kin fi ni sanin Allah? To ba gara al'arshi ta girgiza akan wannan danyen aikin da yake son aikatawa ba."
To wallahi kar na sake jin kin ce zaki koma gidan Ahmad. Dan a yanzu haka ma bashi da inda zai ajiye ki. Gani ya shaka da yawa ne yasa ta yi masa shiru, ya karaci masifa da bala'in sa ya bar gida. Umma ta dora da nata. Har ita ma ta gama, Mardiya bata ce mata komai ba. Kwana biyu Mardiya ta daga wa Ahmad kafa, ta daina kiransa, ta daina masa sako ta WhatsApp da ta SMS. Ta mai da hankalinta wajen shirye-shiryen komawa. Shi kuma a lokacin ya zaton zai iya yakice ta daga ransa kamar yadda ta yi. Dan gaba ɗaya abin damun sa yake yi, amma ina, ya kasa. Lokaci lokaci yakan duba ya ko ta turo masa da sako, amma ina. Idan ya duba WhatsApp wani lokacin yana ganin ta online, amma ba za ta kula shi ba. Haka ya dinga jin wata fitinanniyar kewarta, ya kuma kasa yi mata magana. Yanzu ma online ya hau, cikin sa'a ya ganta tana kai, ya tura mata saƙon "Assalamu alaikum." Mardiya ta buɗe ta gani, sai dai ta share shi. Ya sake tura mata cewa, "Ina daughter na? Ina fatan ta yi bacci yanzu." Ta sake shiga ta karanta, ta yi masa banza. Shi ko ganin tana karantawa ne ya sake zuba ido ko zai ga ta amsa, amma shiru. Hakan ya sa shi tura mata cewa, "Ko na yi laifi ne?" Wannan karanta amsa masa bayan ta yi tagging ɗin saƙon. "Me kake so in ce maka? Ina nan na samu wani yana son na amince da aurensa. Tunda kai sai faman gara ne kake yi kamar wata taya. Kana min gori akan nima da je na yi aure." Ga mamakin sai ji maganganunta sun sanya shi cikin zafin rai. Wani irin kishi ne ya tarnike shi. Yana tunanin da ido da ido ya gansu tare, babu abin da zai hana shi wa gayan dukan tsiya. Hannun sai na rawa ya tura mata saƙon. "Kin san abin da yake cewa kuwa?" Bata amsa masa ba, kawai ta tura masa cewar, "Ka kira ni mu yi magana." Tashi daga kan dogo kujerar da yake kwance, ya ɗauki slippers ya fice daga gidan. Safina na kicin, ya sa ta dafa masa bakin shayi, sai da ya dan matsa daga can wajen motarsa kafin ya kira ta. Duk suka yi shiru, sai da ya fara yin magana. "Na ji kin yi shiru, lafiya dai ko?" Murja ta sauke wata sanya ajiyar zuciya tare da jan numfashi a hankali ta sauke ta ce, "Kai nake jira ka ce wani abu. Kaga idan na kira ka sai ka kamar fitina nake nema, shi yasa kawai na dan lallashi zuciyata akan haƙuri da jin muryarka mai saukar min da kasala." Hannu ya sa akan shi ya shafa su wanda yake san dan zuwa a rage masa ita. Sannan ya ce, "Da gaske auren wani zaki?" Cikin murmushi ta ce, "Kai ma ai kai. Ka san dai ai ba za ta bari na haka ido zuba ba. Gashi sai ko kwanto kake yi akan auren mu. Ya kake son na yi?" Ta ƙara magana tare da sakin kuka a hankali. Murya na ɗan rawa ta ci gaba da cewa, "Kullum zuciyata da raina suna kwaɗayin ka sake kasancewa tare da ni irin na hotel ɗin nan. Duk lokacin da na tuna kana sake yi min daɗi. Ina ji a raina ina ma a sannan ake yi. Ina son na sake jin tattausan harshenka a cikin bakina. Wallahi honey, na yi kewa zazzaƙai yawan bakinka. Ina min daɗi. Ka iya honey, wallahi ka iya baby na, babu ƙarya. Ina fatan amaryarka tana sanar da kai yadda kake da matuƙar daɗi. Dan ba duk maza ake samu irin ka ba. Duk da na san irin wannan akan ka, kana tsammanin zan iya ba wani fuskar zuwa gare ni bayan kai? No, ni taka ce, kai kuma nawa ne. Shiryawa kawai za ka yi mu koma auren mu." Ahmad ya shiru yana jin ta har ta kai ƙarshe. Ya lashe leɓensa na ƙasa da harshe yana limshe ido. Safina na hango shi dan tana fitowa daga kicin daga baya nan. Ta je ɗakuna duk baya ciki, shine ta ɗan leƙa ta hango shi tsaye jikin mota ido a limshe. Numfashi ta ja tare da komawa dan ta san kila ko rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba Mardiya ce. Dan yana ɗauka kowace irin waya a gabanta, amma banda ta Mardiya. "Ki bari ni tambayi malamai akan abin, kar mu ce abu ya zo da matsala." Da sauri ta katse shi tana cewa, "Wani irin kuma malamai honey? Kai ne fa mijin. Kuma ko da ka je gurin malam sai ya tambaye ka shin kayi sakin ko baka yi ba. Ka bani shaida ko baka bani ba. To duk babu ko ɗaya, menene a zuwa wajen malamai? Please kar ka ja mana bakin mutane su dinga aibata mana aure. Idan mun yi wani abu na ba daidai ba, Allah ya yafe mana. Istighfari za a yi ta yi, insha Allah ba wani matsala. Kai dai ka kula min da kanka, ina nan dawowa." Shafuka ya sake yana dan cizon lebe, shi ke baki ɗaya ya rasa abin da ke damunsa. Ya rasa gane auren su ya haramta ko yana nan. Saboda shi ko a lokacin da ta ce idan ya cika cikin uwarsa ya sake ta, cewa ya shi kenan ta je ya sallama mata. Saboda ta takura masa, gani take kaman ba zai iya ba. Ganin kuma ya ce shi kenan shi ya cika cikin umma, ya sa shi cewa ta tafi. Amma ba wai dan yana so ba ne. Abin da yasa bai sake jan maganar ba, ganin a ranar ta kwashe duk wani abu da ya shafe ta, shine ya ƙyale ta, bai kuma sake wayan maganar ba. Abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya shine yadda ga baki ɗaya yake jin idan bata kusa da shi yana shiga wani yanayi. "Honey, ka yi shiru, ko amarya ce ta yi magana?" Mardiya ta dawo da shi cikin tunaninsa. Ya ja numfashi tare da cewa, "Mu bi komai a sannu Mardis." Da mamaki ya ji ta ce, "Me za mu bi a sannu?" Ahmad ya rantsa ido tare da cewa, "Magana aurenmu da kuma ta dawo ki." Cikin ɓacin rai ta ce, "Shikenan, idan ka gama tunanin naka sai ka yi magana. Idan ni na riga ka gama nawa sai kowa ya san abin yi. Bye, ka kula min da kanka. Ka yi bacci mai daɗi, sannan ka sa a ranka wasan hotel ba komai ba ne, sai mun haɗu." Tana kaiwa nan ta saki wani ɗin kiss a cikin wayar ta yadda zai jiyo. Ya kuma ji, dan sai da yi wani irin huci. Ahmad ya tsaya yana shaɓa haɓarsa cike da tunanin kalaman Mardiya na cewa kasa sanarwa da kowa saboda bakunan mutane zai musu illa. Wayar ya saka cikin aljihu sannan ya wuce ciki yana ta ƙoƙarin basarwa. Safina ya gani zaune a falo ta zuba uban tagumi. Tana jin sa ya shigo amma ta ki dagowa. Har sai da ya zauna kusa da ita yana manna ta a jikinsa ya ce, "Cutie, tunanin me yake yi haka?" Wani bakin ciki ya kama ta, ta sa hannu tare da janye jikinta.
Idan ta suka yi rauro za su zubar da hawaye, ta sake kauda kanta gefe ta ce, "Da ka gaya min tun kafin mu yi aure, da na san ta yadda zan lallashi zuciyata ta amshi aurenka." Hawaye suka ziraro mata, ta sa bayan hannu tana gogewa. Subhanallahi, me na ɓoye miki, cutie? Na ta abin da na ɓoye miki guda ɗaya ne, kuma shi ma kafin biki na sanar miki cewa na taɓa yin aure har da ya. Haushi ya sake sanya ta cikin kuka ta ce, "Da ka gaya min haka ai baka ce min kuna tare ba har yanzu. Kuma in yi magana ka nuna min ni yarinya ce, ban san abin da yake damuna ba." Ta shiru tana sake fashewa da kuka. Ta ce, "In gaya maka gaskiya, wallahi na gaji da irin wannan abin. Ina ji wa kaina tsoro a ce na auri miji mazin." Ta yi shiru bata karasa ba, sai kuka ya sake taso mata. Ahmad ya janyo ta tare da juyo mata da fuska, yana son su haɗa ido, amma ta ki yadda da haka. "Ki buɗe ido mai magana, cutie. Ina son ki gane wani abu." Cikin zafin rai da bata san Ahmad ne a gabanta ba ta ce da shi, "Ka gaya min ko menene aka, ni ba sai na juyo ba." Duk da ta ƙi kallon sa, sai da ya ɗago mata da fuska yana kallon ta ya ce, "Ki daina yi min kallon mazinaci. Kin manta Mardiya auren ta ne har Allah ya azarta mata nana? Me yasa kika kasa gane cewa Mardiya wani sashi ne a tare da ni?" Wannan karan tsaban mamaki sai da ta buɗe ido ta sanya su cikin nashi. Girgiza kai kawai take, ta kasa cewa komai, sai da ja numfashi ya ce, "Ke ta da mijinki a duk inda kika gan shi. Kake min mummuna fahimta, hakan zai iya sanya zargi a tsakaninmu." Cikin kuka ta ce masa, "Ka san wata sashi ce a ranka, me yasa ka aure ni?" Bata san inda dauriya ta zo mata ba, haka kawai jin kalamansa ya saka ta ji ba za ta iya jurewa ba. Tana goge fuska ta ce, "Ya kamata na san matsayin ku tare da juna, kar ka manta ni ma matarka ce. Ko dan halin rayuwa ya kamata na san cewa Mardiya matarka ce har yanzu, ko kuma kun rabu har abada. Subhanallahi cutie. Ya yake son tarsasa ni akan abin da ya shafe ni? Please ki bari, bana son irin waɗannan tambayoyin. Kuma koma menene matsayin Mardiya a wajena, ki daina mantawa da cewa ke matata ce. Kuma bayan ke zan iya aure wasu kamar yadda addini ya ba mu damar yi." Safina ta sake kallon sa cikin mamaki. Kallo take masa irin da ka san me kake cewa kuwa? Duka da yaushe suka yi auren, amma har yana mata takama da ƙara aure. Da sauri ta miƙe tsaye tana zubar da hawaye ta ce, "Ba sai ka nuna min cewa na ishe ka ba. Yanayin da kake abubuwan ka kawai ya sanar min da matsayina a gurinka. Amma ina so ka san wani abu. Wallahi da na san yadda matarka take tun kafin a yi auren nan, wallahi ba zan aure ka ba. Yanzu kam kiris ya rage ka tarwatsa min zuciyata." Tana kaiwa nan ta shige wata ɗaki da gudu tana kuka cikin wani irin yanayi. Gado ta faɗa, kuka ya ƙwace mata, ta shiga yi babu ƙaƙautawa. Shikenan Ahmad ya yaudare ta. Kenan dama ba wani san da yake yi ba, sha'awar ta kawai yayi. Tun daga shi nan daga mai da ita cikakkiyar mace ya fara sauya mata. Allah sarki Safwan, wallahi gara ina gida a zaune akan wannan rayuwar da na shiga. Wai dama haka aure yake? Ko kuwa dai nata ne yake cikin garari? Na shiga uku Safwan, ya sanya da raina. Ta ci gaba da kukanta. Bai shigo ba, tana ta san jin motsinsa, amma hawayen suka daina zuba. Ya zama kukan mai zafi ne, Ahmad bai je ba. Dan shi abin mamaki yake bashi. Safina ta dage sai ta ji matsayin aurensa da Mardiya. Shi ko yanzu ba zai iya cewa komai ba, dan jin Mardiya yake tamkar ba su taɓa haɗuwa ba sai a wannan yanayi. No, miƙewa ya ɗauki tea ɗinsa ya shige ɗakinsa. Kofi ya ɗauka ya haɗa tare da zama a gefen gado ya buɗe laptop. Aiki ya fara yana kuma shan baƙin shayinsa da ya ji kayan ƙamshi. Wai sai ya ji ƙarar shigowar saƙo. Bai kula ba sai da ya tabbatar da ya gama buɗe komai sannan ya janyo wayar. Sunan Mardiya ya gani, bai san lokacin da ya saki murmushi ba. Ya buɗe saƙon da ta turo masa. "Honey, how's your night? Zadi, hope you are able to read the text. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. I'm missing you so much wallahi. Wai ɗazu ta sake jefa ni cikin wani irin yanayi. Ba ni kaɗai ba, har jikina ma yana buƙatar ka. Ina ma kana tare da ni a wannan lokacin. Na san dole za ka rage min ƙishirwar da nake damuna. Anyway, ina so ka yi bacci cikin nutsuwa. Ka yi mafarki na kamar yadda na san zan yi naka. Ka kula min da jikina. Kar ka je ka yi ta rage min abubuwan jikinka gurin amaryarka." Dan kishin gida yana sake karantawa, cike da shauƙi yake bin saƙon, fuskarsa ɗauke da murmushi. Har ta shirin bacci babu alamar Ahmad, da yake ranta bacci yake da shi haka ta kwanta, sai dai har bacci ya ɗauke ta bai leko ba. Wajen ƙarfe 3 fitsari ya tashe ta, ta miƙe, nan ma baya ɗakin. Mamaki ya kama ta, ta leƙa ɗakinsa ta gan shi kwance yana bacci. Jiki a sanye ta dawo ɗakin ta ta kwanta, shiru ta akan gado tana tunani. Ba dai fushin da tuna mai ɗazu ba ne ya saka ran shi ya ɓaci, har ya ƙi kwana a ɗakin. Aure wata ɗaya na neman gujewa. Da kyar ta koma bacci, bayan ta tashi ma ta miƙe ta haɗa mai breakfast, ɗakin shi ta shiga, lokacin ya fito daga wanka kenan, sanye da tawul. Jiki a sanye ta shiga ta ce, "Na kwana." Bai kalle ta bai ci gaba da gyaran jikin shi, sai dai ya amsa gaisuwar tata. Ta ɗan daure ta zauna a bakin gado ta ce, "Jiya shi a nan ka kwana." Juya zai yi magana, kawai ya fasa, ya fara sa kayansa. Ta ɗan sake dakewa ta ce, "Na tashi fitsari na gaban ganka ba, nan na shiga neman ka da daddare. Da yake ni yaro ne dole ki ba zama nema na." Ta ɗan yaƙi ta ce, "Wasa fa nake yi." Gama sa riga ya sa hannu zai ɗau wando, ta saurin riƙe wandon. Kallon ta ya ce, "Me haka?" Ta ce, "Fushin me kake bayan ni ce ya kamata ne fushi?" A jiya zuciya ya ce, "Cutie, gaba ɗaya kina neman canzawa. Ke abin da nake so ki canza ba shi ke son canzawa ba, sai abin da ba na buƙatar shi." Ta ɗan mai da hawayen da ta ce, "Ka yi haƙuri.
Ya fara sa wando ya ce, "Yanzu da kika shigo kika gani da wata ce da ba tawul zaki ɗauka kina goge min jikina cikin salon love ba, amma kin wani tsaya a bakin ƙofa kina ina kwana." Kanta na ƙasa, zuciyarta na zafin kalamansa. Ta yaya za ta iya wani abu bayan abin da ya mata jiya? Haka ta bashi haƙuri, sannan ya haƙura. Da zai fita ya manna mata sai shiga mota. Yana fitowa ya dan tsaya a ƙarshen layin su gaba da gidansu kaɗan saboda motar kwashe kaya da ke juyawa, da alama tashi ake yi. Wai Mardiya ce da shigo, ganin mota bata gama bai sa ya ɗauki ran tare da sakawa a hands free. "Darling, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Wato yanzu ba kunya ko ɗaukar lokaci kike kira na ko? To ya zan yi, zuciyata ba ta iya jira." Zai yi magana mai mota ya leƙo yana ba shi haƙuri. Cike da sanjin menene ta ce, "Wane ne?" Nan ya ɗan sanar mata. Shiru ta cikin zumuɗi ta fara tambayar sa kwatancen gidan. Ganin ta gane gidan dan har shiga ma sun taɓa yi da mata Adnan, ya sa ta dariya cikin jin daɗi ta ce, "Honey, bye." Mamaki ne bayyana a fuska sai boyar da kallo kafin ya wuce. Ita ko fitowa ta daga ɗaki ta shirya ta fito, ko sallama bata wa Umma ba, dan ta sanya za ta fara mata tambayoyin da ba ta so. Kai sai a daidaita ta hau ta wuce gidan da ya faɗa mata. Sanda ta isa ma ba su ƙarasa kwashe kaya ba, ta shiga suka gaisa da mai gida. Ta ce, "Ba gane ni ba ko?" Ya girgiza kai alamar a'a. Ta ce, "Mardiya ce, maman Nana." Gidan sake kallon ta ce, "Matar Ahmad?" Gidan saki fuska ya ce, "Oh Allah sarki." Tana ɗan murmushi ta ce, "Ni kam gidan ba na kuma ne ba dama?" Ya ce, "Namu ne, sai dai na gina wani ne za mu koma, wannan zan sa haya." Ta sake murmushi ta ce, "Me zai hana ka ba Ahmad hayarsa?" Kallon mamaki ya bi ta da shi, ta ɗan gyara zaman mayafinta ta ce, "Gidansa an sa amarya a ciki. Gani ga yarinya, to kuma ɗaki biyu ne, shi yasa muke tunanin kama gida a kusa. To tun daga wannan shine ce in zo in ma magana. Dan da zai wuce ya sanar da ni ya ga ana tashi." Ya jinjina kai cikin gamsuwa ya ce, "Ba komai, ki yi Ahmad din magana sai ya same ni mu tattauna. Amma za ku bari a gyaran gidan ko?" Ta ce, "Anya kuwa, ai ina jin sai dai a gyaran mana ciki. Ko kuma zan iya zama a gidansa na sati 2 in kana tunanin za a gama a sati 2." Ya ce, "Shikenan, ki ce Ahmad mun waya mu samu lokaci mai magana." Fitowa ta daga gidan zuciyar ta fes, lalle komai yana tafiya yanda take so. Da alama kuma wannan ita ce alkhairi. Samun kanta da canza salon tafiya, ji take kamar tafi kowace mace jin daɗi. Yanzu ta koma gidan na sati 2 kafin a gyara kenan ko yaya? Don ita ta gama saitawa ba za ta sake kwana 3 a gidansu ba. Wani guri ta wuce kafin ta tafi gun aiki. Bayan ta tashi, ta yi wa Ahmad waya akan sa da za ta kai shi gun wani malamin Islamiyya, wai zai musu bayani akan sakin. Haka ya biyo ta sha turare sai kamshi take yi. Tana shiga mota ta dan hura mai iskar bakinta wanda ke ɗauke da kamshin minti na turaren baki da ta fesa. Ta rangwabar da kai tana shagwaba ta ce, "Honey, haka sai wahalar da mu kake yi." Limshe ido yana jin bukatarsa har cikin ransa, ya ce, "Hakan shine daidai, gwara mu tabbatar." Ta dan tabe baki ta ce, "Ɗazu na je gidan nan da ake tashi." Kallon ta nan ta sanar da shi. Mamaki da ya cika shi har birki sai da ya taka. Ina kallon ta ya ce, "Mardiya, me yasa baki sanar da ni ba?" Ta ce, "Ba na son na haɗa maka abubuwa da yawa. Na san sakali amarya mu na wahalar min da kai." Ya dan kau da kai ya ce, "Amma ko an tabbatar da auren ba za ki koma gidana ba, gwara ki jira a gama gyaran. Sannan sai na ji kuɗin gidan in zan iya biya." Baki ta dan tabe a ranta ta ce, "Zan ga wanda ya isa ya hana ni komawa. Ai na sa kwana 3 shi kaɗai zan yi a gidan Umma, in koma nawa gidan." Gidan malamin suka isa, ya fito ya zauna a tabarma, nan suka sanar da shi abin da ke faruwa. Dattijan ya kira murya na jan carbi ya ce, "Shi saki an yi shi ne don a ba mace da namiji dama, shi yasa Allah ya ba da dama har uku. Sannan sakin da ba a ce na sake ki ba, bai sako ba. In har aka ce jiki a bakin aurenki, ko jiki na miki, ko na sallame ki, duk ba su sako ba." Cike da zargi Ahmad yake kallon shi, ya tabbatar wannan malamin na ƙarya ne, amma son zuciya ya sa ya ce, "Mun gode malam." Dan suka fito suna shiga mota, ta rungume shi ta manna mishi kiss ta ce, "Honey, yaya?" Shiru yana kallon ta, ta harare shi ta ce, "Me hakan?" Ya ɗan yi murmushi yana ƙoƙarin tada mota. Rai ya ɓaci ta ce, "Sauka zan yi na hauna pep, kuma wallahi ka shirya jin biki na cikin satin nan." Da sauri ya riƙo hannunta ya dawo da ita ya ce, "Me kike nufi?" Ɗan ta ɓaci ta ce, "Dama ɗaya zan baka, in ba za ka mai da ni ba ni ma aure na zan yi na gaji, ba kuma zan iya ba." "Aure? To me kake so? Gashi dai malam ya faɗa maka, me kuma kake son ji? Malamin nan ko ya san shi a gun ilimi, in dai har ba ni bace baka son ka maida, ban ga me kake tunani ba." Fuskar sai ya shafa da hannu ya ce, "Ai kuma ya warware, yanzu auren mu ya dawo, dan na maida ki." Rungume shi ta ɗan saki ihu. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da.